Na biyar, na huɗu kai, na huɗu, ƙazafi, shaidar ƙarya. Kun ga da ƙazafi, ƙazaful muhsanat, a ce mace wance mazinaciya ce, fasika ce, bin maza take yi, ba a da tabbas. Ƙila irin mata ne masu matsalar sakin fuska ga mazaje, don akwai mata masu sakin fuska ga mazaje, sai mijinta gaba ɗaya ya tsargu da ita, daga nan sai ya fasa, ya ɗan fara zaton kai wannan tana iya ba da kanta ga mazaje, daga ƙarshe kawai sai a yanke kawai wannan mazinaciya ce, alhali kwata-kwata. Shi yasa aka sa ƙa'ida, mace idan za ta yi magana da wani miji wanda ba nata ba, ƙur'ani sukutum da guda aka saukar da aya, ayoyi kai, yadda za ta iya magana da miji wanda ba nata ba. Ba a sakin fuska, ba a sakin fuska. To ƙazafi yana ciki. Ke ga da wancan rantsuwa ta ƙarya da shaidar zur da ƙazafi, duk kalmomi ne da ake da baki da suke nuhin cutar da wani. Saboda haka za mu iya maishe su abu ɗaya har yanzu. Ko kun gane? Tai. To sai wani ƙari muka samu? Na'am? Sihiri. Mun samu ƙarin sihiri. Shine na biyar da muka samu ƙari. Sai mu ko muka samu banda sihiri? Gudu ranar yaƙi. Wannan abin da ya shahi maza ne. Maƙiya sun taso gari gaba, suna son sai sun kare gari, shugabannin gari sun ce a zo a tare su. To duk wanda ya juya ya gudu yana cikin manya-manyan laifi a wurin Allah. A babu kyau, yana cikin manyan laifuka. Ai dole mutum ya tsaya ya tsare garinsu, shi ne ake ma'ana kishin ƙasa. Ai dole ka tsaya sai dai ka mutu a wajen kare garinku da kare ƙasarku. Ta waliyo mazahaf. Sai kuma me? Mun samu shida. Sai kuma me? Ya kamata ku ɗan haddace ko? Ko za mu sake maimaitawa ne? Dai ina son ku riƙe, saboda Allah cewa in kuka nisanci kaba'irorin da aka hana, to ‘yan waɗannan da aka kasa bari za a yahi kuma a baku aljanna. Kun ga daga cikin kaba'irorin nan aya ta farko ta 29 ta karatunmu na bana ta yi ishara, magana kisan kai na ciki ai, ko ba haka ba? To bari mu je, bari mu sake maimaitawa. Abin za maimaitawa shine kaba'irori: shirka ga Allah, sa'a ma iyaye, kisan rai, rantsuwa. Guda uku kenan ko? Rantsuwa, shirka, saba ma iyaye, kisa, rantsuwa ta ƙarya. Nan guda huɗu ne ko? Sai wannan isnadi na biyu kuma, sai annabi ya ce mafi girman ainihin a kaba'irori hasau uku. Kuna son gaya maku? Ya ce shirka, kaga wannan maimai ne ko? Saba ma iyaye, wannan ma menene? Maimai ne. Sai kuma shaidar zur, shaidar ƙarya, wannan daidai yake da waccan rantsuwa ta ƙarya, shi ma maimai ne, amma tare da wani siga. Sai aka sake zuwa da sabon isnadi cewa annabi ya ce mafi girman zunubi ka sanya ma Allah kishiya, shi ma menene? Maimai ne, ai shirka ce ko? Sannan sai me aka ce? Kisan ɗa, shi ma ai maimai ne ko? Har yanzu muna na huɗu fa. Yawa. Sannan sai aka ce sai mi? Zina da matan makwabci. An samu nawa kenan? An samu biyar. Nawa ne na biyar? Shine zina. Zina ita ce ta biyar. Allah ta wata Allah ya kare. Sai kuma ɗaya isnadin Annabi ya ce ga wasu manya guda bakwai masu halakawa. To cikin manyan nan guda bakwai ai akwai maimaitawa ko? Ya ce shirka da Allah maimai ne ko? Sihiri ƙari ne ko? Ƙari ne wannan. An samu na shida kenan. Kisan rai maimai ne. Cin riba, cin riba sabo ne ko maimai? Sabo ne, an samu bakwai. Cin dukiyar maraya shi ma sabo ne ko? Gudu ranar yaƙi shi ma sabo ne ko? Sai ƙazafi ga mata waɗanda ba su zina a ce suna zina, shi wannan maimai ne. Da ƙazafi da shaidar zur da rantsuwar ƙarya duka abubuwa ɗaya ne, illa dai ana iya zauna idan an ce tafsili za a yi filla filla filla, to ana iya ba su ainihin kowane a bashi nashi gurbi. Yan uwa, a taƙaice wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ingantattu a wurare da yawa a cikin Bukhari da Muslim da sauran manyan hadisai a littattafai na sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu yau mun fahimci hatsarin zulumi ko zalunci ko? To ko shi ta ƙoƙari ta kare kanta daga zalunci. Daga ƙarshe muna godiya gare ku waɗanda suke taimakawa akan samar da abincin buɗe baki a wannan masallaci. Akwai wani ɗan uwa ko ta ta turo ₦100, wata ta turo da ₦400, ko wani ya turo da ₦5,000, wani ya turo da ₦10,000. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi kyakkyawan sakamako da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.